Shugaba Muhammadu Bazoum na ƙasar Nijar zai tallata ƙasar Nijar a bikin rantsar da Sarki Charles na uku a ƙasar London. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Ga duk wanda ya halarci wannan channel namu a karan farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka mana subscribe, kai mana like da comment ko da like. Bazoum zai tallata Nijar a bikin rantsar da Sarki Charles na uku. Shugaban Jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum na ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen duniya da aka gayyata Burtaniya domin halartar bikin naɗa Sarki Charles na uku domin maye gurbin mahaifiyarsa Elizabeth ta biyu da ta rasu a ranar 8 ga watan Satumbar bara. Bazoum na ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen duniya da fitattun mutane 2,000 da aka gayyata domin halartar bikin, wanda ƙasashen duniya da fitattun mutane 2,000 da aka gayyata domin halartar bikin wanda za a yi a ranar Asabar mai zuwa, wanda shugaban mabiyan ɗariƙar Anglican Archbishop da Canterbury Justin Welby, wanda zai jagoranci watanni 8 bayan rasuwar sarauniyar Ingila. Fadar gwamnatin Nijar ta ce shugaba Bazoum zai iya amfani da wannan dama wajen gudanar da wani taron kasuwanci da zuba jari a birnin London, wanda ake sa ran manyan 'yan kasuwa da masu zuba jari na ƙasashen duniya za su halatta. Taron, wanda aka yi wa suna Destination Niger, wani yunƙuri ne na janyo hankalin masu zuba jari domin ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasar, wadda ta samu haɓakar sama da kashi 12 a wannan shekarar. Ƙasashen duniya suna yabawa shugaba Muhammadu Bazoum, wanda kasancewarsa shine shugaba wanda ya fara kai ƙasar Nijar tudun mun tsira domin wajen shimfiɗa musu tituna da sauransu. Ana sa ran shugaban ya yi amfani da wannan dama wajen yi wa baƙin bayani akan harkokin kasuwanci da man fetur da ma'adinan ƙasashe na ƙarƙashin ƙasa na ƙasar Nijar da kuma makamashin da Allah ya wadata ƙasar Nijar da shi, wato na uranium. Daga cikin tawagar shugaban akwai ministocin harkokin waje da kasuwanci da man fetur da kuma jakadiyar Nijar a Birtaniya. Jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashe da Allah ya azurta su da ma'adinai iri-iri, har da uranium da man fetur da kuma zinare. Ana sa rai shugaba Muhammadu Bazoum zai yi amfani da wannan dama domin ƙara ankarar da 'yan ƙasashen duniya matsayin ƙasar Nijar da kuma irin abin da ƙasar Nijar ta mallaka, da kuma tabbatar da tsaro da yake yi a ƙasarsa domin a samu baƙi masu shigowa su zuba hannun jari ta inda ƙasar Nijar za ta ci gaba. Shugaba Muhammadu Bazoum yana ɗaya daga cikin shugabannin da yake da ilimi da gogayya, da kuma yana ɗaya daga cikin mutane hamshaƙai kamar yadda aka faɗa mutum 2,000 a duniya, wanda ƙasashen duniya na ji da su, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suke wakiltar yankin Sahel da ma Afirka, domin an ce zancen Afirka ba za ta cika ba sai an sa da shugaba Muhammadu Bazoum. Shugaba Muhammadu Bazoum zai amfani da wannan dama domin kai ƙasar Nijar tudun mun tsira. Ana sa rai kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.